Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya, kai sho da wannan rayuwa.
Wannan ba ƙaramin magana ba shi, babban magana shi.
Ya zan yi da raina? Baffa ya mutu ya banni, ke ma ga su baki da lafiya ina na siga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku, kin shiga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru.
Kai, idan baka bar wurin nan a radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka.
Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku?
Sana'ar kiwo usuli ta samo mai albarka. Sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi. Sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu, har ma ta kai ga kashe-kashen junansu.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'armu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. On yardi mi tasi on.
Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfani kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan ƙasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku, taken shirin.
Wata riga na samo yarinyar Fulani a shigare wurin da nake ni ya aure.
Kai na sanar a soyayya zo jani jani. Wata riga zan koma ina ya aure.
Ni ma ni canzawa a san ki ni ke na tsaya zo ta hutawa Fulani ya mai kunya kin yi burgewa da shigar ki san babu haya kin riƙe al'adar ki shi ya ƙara mini sanki wata ran za mu wuce mataki ran da zan zo in biya sadaki ki zan iyalina ka kai ki ɗakina ki kara haƙƙina da naki a gona in za na je gona ki raki a gona.
Tun da ka yi mini mai zai sa ba za na yi ba. Da soyayya ba abin da ba za a yi ba. Zan yi ma damu ko da yaushe ba zan gaji ba. Inda raina sun darrabun mu ba za yi ki ba. Kyan hali ne jarin kaɗan Hausa. Tarbiya na nan a gidan Hausa. Ka iya kalamai na ji tattausa. Ban yi auren wani Bello na ƙosa.
Wata Riga.
Da a rasa rai ɗaya rak, gwara duk amfanin gonan shanun su cinye shi, ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu.
Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi.
Wa ya kashe mahaifinta? Mu ne? Su ne.
Daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona ta, to sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani, sun shigar guntsumi marar sassauci. Wata Riga. Hattara, ku kiyayi tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya ku kiyaye dabbobinku.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitinar. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Ya kamata mu ƙoƙarin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakaninmu da wa'annan makiyaya.
Jama'ar birni da ƙauyuka, ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shi ne wannan da kuke kallon tallansa, ku sake jin takensa, Wata Riga.
Na ce na waye?
Shiryawa Naziru Ɗan Hajiya, ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa, ba da umarni na shirin kuma Ali Gumzak.
Wani irin jaraba ne wannan, eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, eh? Ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Kin ga, ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari buƙatata.
Wata Riga, sabon shiri.
Sunanki cikakke Rashida Abubakar Kabir. Ke 'yar asalin garin Taraba ce. Abin da kika fi so a cikin abinci shine biskin masara.
Abin sha kuma baki da zaɓi, duk wani abu mai sanyi kina son shi. Kalar da kika fi so pink color. Lambar motar ki AX 5037, sannan kuma lambar wayar ki 0806062.
Dakata. Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake, domin ni ba zan taɓa auren ka ba.
Zan ɗau wani hukunci, ko da ko hukuncin ba zai mai daɗi ba. Ko da daga baya idan ya kalli hukuncin zai ce na mai rashin adalci, ba abin da ya dame ni ba.
Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina, rayuwarka ce ko ta me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka?
Mai ƙaunata ba wacce ta kai ki gare ni fannin so, ke ce farko ƙarshe a labari na soyayya.
Mai ƙaunata ba wanda ya kai ka gare ni fannin so, kai ne farko ƙarshe a labari na soyayya.
Waye zai ki son ya kasance da ɗan gatan duniya kamar ka? Waye zai ki son ya kasance da jakadin farin ciki? Shin baka san ka haɗu ba ne?
Na gode da irin wannan matsayin da kika ɗauke ni kika ɗaura ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa zan kafa miki tarihin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Me hakan yake nufi?
Ka san ko ni wace ce da kamare ni?
Jaka ce ke wawiya jahila wanda bata san darajar mutane ba.
Wannan siyasan cewa ni jaka ce, wawiya ce, mara hankali.
Ba zan iya taɓa raba ki da shi ba. Na zo in yi haka ne kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi.
Na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai mai rage?
Karki damu, tunda na zo gare ki ai zaki sani.
Tunda nake ban taɓa yin soyayyar da nake ji na yi soyayyar gaskiya ba kamar a kanka.
Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki.
Kai ne zakarana, kai zan ba kambu.
Murnar haka zan ɗauke ki muje lambu.
Abin da nake shawa yau sai dambu.
Domin ki a yau zan buɗe dukkan rumbu. Sanin gaibu har sai rabu, ai ba aibu neman auren kina da himma.
Allah kake nema kai wa kanka ganganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau?
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara ni.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutum banza ba ne. Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Don Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya.
Ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa. Labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah a yi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labari Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce wannan wanka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
Gaskiya na gaji da ganin kyan nan naki a waje haka kamar ana watsar da shi. Babban abin da nake buƙata shine a ce an kai ga ɗaura auren nan mun tare, na saki a ɗaka na kulle ni kaɗai ina ganin kyan nan a killace. Bismillah. Hajiya.
Lafiya Alhaji.
Ruwan zafi da gishiri fa.
Ruwan zafi da gishiri.
Hajjaju.
Ki ce a kawo bako na ruwa, sai a kawo masa ruwan zafi, ruwan zafin ma har da gishiri.
Kin nuna min su, baki taɓa marina ba. Amma akan wani kin mare ni, shi da bai zama mijinki ba kuma ba zai zama ba har abada.
Amma wannan yarinya baki da mutunci.
Hajjaju, yanzu akan wancan mutumin banza bare za ki ɗaga hannu ki mare ta? To wallahi.
Hajjaju, Hajjaju.
Karo biyar fa kenan ina shirin zan yi aure kuna lalata auren. To bari ku jin gaya muku. A wannan karan daga kai har ita babu wanda ya isa ya hana ni abin da na yi.
Abin da fa take ƙoƙarin yi ba fa haramun ba ne, kuma ya kamata ku fahimci dalilinta na son yin aure.
Idan kai baka kishin mahaifinka, mu muna kishin mahaifinmu duk da ya rasu.
Ko a ji abin da na faɗa ko a yarda da shi ko kuma wallahi lahira ta yi baku.
Amira, Samir, Samir ka ga kisan kai.
Matsayinmu na 'ya'yanki baki mana adalci ba.
Ta yaya zan muku adalci? Ni ma ban yi wa kaina ba. Ta yaya zan muku? Tunda ba ku karɓi halak ba, yanzu ya zama muku dole za ku karɓi haram. Kuma likita ya gaya mun ina ɗauke da juna biyu na sati 8.
Ciki kuma wallahi Hajiya sai dai a zubar da shi, da wanne za mu ji?
Wallahi ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. Ba ku isa ku sa ni in sake aikata laifi a karo na biyu ba. Na yi ɗaya, insha Allahu ba za a ƙara ba.
Hajjaju, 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 Hajjaju.
Wa assalamu alaikum. To, Ahmad, sauka sauka. Yawwa. Kai.
Babban da nauyi ko?
Wa gaya maka baka da nauyi? Kai fa babba ne Ahmad, za ka ce baka da nauyi. Baka san kai babba ba ne? Ai yanzu ka girma, ni ma in ban da dai dauriya. Ai ba zan iya ɗaukan ka ba ko? Yawwa. To taso. Taso, bismillahir rahmanir rahim. To cire uniform amma, sai ka cire uniform. Idan kaga sun ɗauko datti ko? Duk da haka ma sai ka wanke, za ka iya wanke? Rigar, rigar. Ka san farar riga ce sai ta ɓaci yanzu ko? Kuma za ka wanke su ma an jima. A'a, bar wandan, zauna haka kawai, zauna. To, bismillah. Bismillah. Ko keken kuma. Na san yanzu sun gama.
Kisan hoto mai akai baka san shi ba bai hukunce ba. Kisan hoto, kisan hoto mai ya jefa karin tsana ba dalili ba. Wa ya kasa ya bayyana bai kai ba. Wa ya san zancen uban da bai ga sanda ba. Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance.
Amadu!
Abba.
Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana lafiya. Allah na gode maka. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Malam Musa.
Kuma da ɗa.
Amadu ya dawo. Na gode.
Eh? Lafiya lau wallahi. A lafiya kalau. Shikenan. Bara in je, zan je shagon can ne. Yawa.
Sai ka dawo kan.
Yawa, yawa.
Sannu da zuwa. Sannu.
Sannu sannu.
Fadalla. Yawa. Ai yanzu abin da ya kamata mu shiga, na yi maka girkin da baka taɓa cin irin shi ba Ahmad, yana nan yana jiran ka.
Ayin Allah ya daga yau ka gama girki Abba.
Kuma
yanzu ni zan riƙe maka girki da kaina.
A to bari in ɗauka.
A ba ni zan ɗauka da kaina. Na yi kyau girkin ka ni kaina, amma yanzu ba za ka yin girki ba, ni zan zama kukan.
To.
Za ka riƙa cin abincin turawa.
To bismillah, bismillah Ahmadu. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ba, ka dawo?
Na dawo. Yawa. Me girki ya kammala girki. Ka ci abinci kuwa?
Ahmad, ai kai nake jira. Ya aikin?
Alhamdulillah. Gobe za a yi bikin buɗe asibiti na. Amma dai an fara aiki tun jiya.
To amma kana ganin za ka iya haɗa ayyukan biyu, da naka da na gwamnati?
Me zai hana Abba? Zan yi haɗawa mana, saboda sai na taso daga na gwamnatin zan riƙa zuwa nawa. Sannan Abba.
Yawa. Tarin nan ya matsa min Ahmad, ƙirji na kamar zai fashe.
Amma an yi kana shan maganin ka kuwa?
To,
Gaskiya na daɗe ban sha ba magungunan nan naku ne, duk lokacin da na sha karta nake ji, na fi ganewa na itacen.
Abba. Abba. Ya fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. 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 Sanu, sanu, sanu. Me gadi? Me gadi? Inda muke da Sashi a baya. Saka babun. Maza kana yi ƙarshe. Nurse! Nurse! Nurse, come the quick. Nurse! Nurse! Ku zo ku taimake ni, nurse! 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 Shi ba. Gani? Kawo min siminti guda biyar. Sannan ku ga da bin ɗinsa, kuma ku kawo ku haɗa monitor da komai, ina zuwa. Ku san bleeding ɗin kuma kafin ku.
Inna lillahi. Yanzu na shigo, na zo na samu nurses ɗinka suka ce an kama mahaifinka. Na je na duba shi.
Habib. Zan rasa abba na, Habib. Abba na mutuwa zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liver cancer, BP 220, random blood sugar 60. Ani na ɗauka bacci yake, ashe yana koma.
Habib, na rasa gatana. Habib, na rasa mahaifina, shi kaɗai nake da shi a duniyar nan.
Oh my God. Ahmad, Ahmad, karka damu.
Ire-irenka suna da yawa a duniya, da yawa sun rasa iyayensu. Ko ba haka ba ne ba? Ka yi haƙuri in Allah ta'ala da sanin Ubangiji. Kar ka ɗaga hankalinka.
Ɗazu ya shiga koma. Lokacin da muka tafi da shi daga gida. Yana magana ana kwantar da shi shiga koma. Ban san yadda zan yi ba.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Ahmad. Insha Allah komai da sanin Allah, ka yi haƙuri.
Na sarki ba. Allah ya baka lafiya. Allah kaɗai ya san raɗaɗin da kake ji. Saboda wannan rashin lafiyar idan ta riski mutum fita yake daga hayyacinsa.
Ka lalle lalle wannan ciwo ba shi da daɗi. Sannu. Ka yi haƙuri da sanin Ubangiji. Ka yi haƙuri. Sannu.
Abba, tausayinka nake Abba. Ban da wani abin yi illa tunaninka da halin da kake ciki. Saboda na san irin azabar ciwon da kake fama da shi. Na tabbata kai kanka yanzu ka fi son mutuwa akan rayuwa. Abba, cutar da take damunka na da yaƙinin ba za ka iya tashi ba. Saboda na tabbata wannan cutar ba ta da wani magani. Saboda haka zan taimake ka. Ina son ka Abba. Ina matuƙar son ka. Na so a ce min rayu yadda ka kula da ni a rayuwa. Ni ma ka more ni. Amma kashi ba haka Allah ya nufa. Allah ya kaddara yau ce ranar mu ta ƙarshe da kai Abba. Yau za mu rabu.
Allah ya ji kanka. Allah ya ji kanka. Na yi maka abin da na san ko a wurin Allah. Ban aikata laifi ba. Allah ya ji kanka. Malam, yana kana kuka? Kar ka sare min da gwiwa mana, ko na aikata wani laifi ne?
Idan abin da ka faɗa na fahimci shi daidai, ka ce lokacin da ka yi wa mahaifinka allurar mutuwa, ya buɗe idonsa ya kalle ka kuma ya ɗaga hannunsa har ya riƙe riga ka ko?
An yi haka malam.
To shi kenan. Dama ita larurar ko rashin lafiyar tana ba da dama har mutum ya iya ɗaga hannunsa idan yana irin wannan rashin lafiyar.
Eh, a halin da yake ciki, in irin wannan cutar ta kama mutum, ba na tunanin ma ko ido zai iya buɗewa balle har ya ɗau hannunsa ya taɓa mutum. Ko da ya riƙe ni, abin ya bani mamaki.
Aya kenan Allah ya nuna maka cewar rai da mutuwa a hannunsa suke. Dan shi ne allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuma Allah yana so ya nuna maka cewa shi ke ba mara ƙarfi ƙarfi a lokacin da duk ya so, ko da kuwa babu hanji ko kayan ciki a cikin jikin mutum, amma saboda jahilci duk baka fahimta, duk kai baka fahimta ba. To ka san me ka aikata? Ka sani?
Amma malam, ina da yaƙinin cewa taimako ne fa.
Dakata, ka daina min maganganu irin na jahilai. To kai da kanka ka kashe mahaifinka, bari ka ji da kunnenka, ka sani ka kashe mahaifinka. Kuma da kai da mutumin da ya zara takobi ya filla kan mahaifinsa ko da bindiga ya harbe shi ko ta wace hanya ya kashe mahaifinsa, duk ɗaya ne, ba ka da bambanci da shi.
Malam, amma na tabbatar cewa a halin da mahaifina yake ciki ba zai iya tashi ba.
Ka sake aikata wani mummunan sabo. Ta yaya wanda ba shi da ikon ya halitta amma ya buɗe baki ya ce wani ba zai tashi ba? Ka manta da cewa kai kanka Allah ya halicce ka daga babu? Ta yaya wanda ya ƙirƙiri sabo, abin da babu shi ya ƙirƙiri sabo, to ta yaya kuma gyara zai gagare shi? Subhanallah. Wallahi babu abin da ya gagara Allah, wallahi ba abin da ya gagare shi. Ina so ka sani, ka aikata mummunan laifi, ka aikata mummunan aiki a rayuwarka.
Malam, wannan ba baƙon al'amari ba ne fa a Turai. Saboda na sha ganin mutane sun taimaka wa 'yan uwansu musu irin wannan allurar. Wani lokacin ma wasu da kansu ke kai kansu a yi musu irin wannan allurar don su huta in cuta ta addabe su.
Ya na gaya maka magana a matsayina na musulmi, kana kafa min misalai da ayyukan jahilai waɗanda ba su aikata komai ba a rayuwarsu sai jahili. Sun cuce ka Ahmad, ka koyo munanan aiki, sannan kuma ka yi sakaci, baka tambayi matsayinsu ba a addininka.
Aikata mummunan aiki, ka manta da shari'ar Allah, ka manta da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka manta da maganganun malamai da suka gabata. Kai a tunaninka da musulunci da kafirci abu ɗaya ne? Babu mai kashewa sai Allah, babu kuma mai rayawa sai shi. Allah kaɗai ya san dalilin yin jiya, kuma kai baka ka sani ma ko istighfari mahaifinka yake yi a lokacin da ka kashe shi. Baka kuma ma baka san cewa jiya, tsawon jiya yana kankare zunubai ba ne. Wace hujja ce da kai a addinance cewar mahaifinka ba zai tashi ba? Kai ci Ahmad, dole ne munanan abubuwa su addabe ka, kuma tilas ne ɗanka yi barazanar kashe ka. Allah ta'ala ya yi amfani da shi ne wurin nuna maka irin kurakuranka da irin ɓarnar da kake aikata. Kuma sai Allah ta'ala ya yi muku hisabi a gabansa, sai Allah ya tsaye da ku an yi muku hisabi a ranar lahira. Amma baka sani ba, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ma'ana, wanda duk ya kashe mumini da gangan, to sakamakonsa jahannama, yana makaddarin dawama a cikinsa, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Kaji mu.
Yanzu malam, ba da wata madafa kenan. Ban sani ba na aikata haka ko kaɗan. Kuma wallahi ban san hukuncin haka a addinance ba. Ban san yin haka laifi ba ne.
Ahmad.
Na'am, malam.
Dan Allah, ina so ka tashi daga gabana. Wallahi ba na son ganin ka ma sam. Wato maganar taka ce na ji ta wato wata iri daban. Ban taɓa tsammanin cewa munin abin ya kai haka ba. Duk da cewa kuskure ne da na kore ka, bai kamata in kore ka ba.
Ban da yadda zan yi. Zan dawwama har abada a cikin wuta kenan.
Ban sani ba. Illa iyaka dai na gaya maka abin da Allah ta'ala ya ce. Amma duk da haka na baka shawara. Ka ci kai ta istighfari daga nan har ƙarshen rayuwarka.
Kuma kana yin sa da ikhlasi na tuba, kana yin sa da ikhlasi na nadamar abin da ya gabata. Tana yiwa Allah ya karɓe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ba zan daɗe ina yi ba. Saboda na san cewa na kusa mutuwa, kwanan nan zan mutu. Don ba zan iya rayuwa da zulumin tunanin ni na kashe mahaifina da hannuna ba.
Ka daure, kada ka gaji, kai ta yi. Allah Ubangiji ya kawo waraka.
Zan iya ba. Sai da safe. Ɗana, hakikanin gaskiya duk abin da aka gaya maka gaskiya ne. Ban kyauta ba. Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili. Ban tsaya na tambayi shin menene hukuncin abin da na aikata a cikin addini ba. Kawai na je kai tsaye na aikata. Yanzu ina da dama yin haka. Ɗana, dan Allah ka nemi ilimin addini. Kar ka sake ka aikata wani abu face sai ka binciki mai hukuncinsa a addini.
Me kake a ɗakina? Me kake mun? Umma, ki ce ya fita daga ɗakina.
Ah, ashe ka dawo. Wallahi na gagara bacci. Me ya faru? Me ya faru? Eh? Kaga ka kore shi ko? Me yasa kake so ka dinga koran babanka ne? Me yasa Nabil? Ba hali ya zo kusa da kai? Mm? Ba hali kenan Nabil, fi sabilillahi. Mm? Ba za ka zauna da babanka waje ɗaya ba kai a rayuwanka? Me yake damu? A'a. Lethal injection. Ahmad, kai wa kanka? Na shiga uku. Ahmad, inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah, na shiga uku na. Hello, Habib. Habib, dan Allah ka zo ka taimaka min. Daga Ahmad ya ma kan shi allura. Dan Allah ka zo. Wallahi mutuwa zai yi. Mutuwa zai allura, mutuwa yayi. To, Ahmad, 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 Ahmad. La ilaha illallah.
Umma, kukan me kike yi?
Nabil, abbanka zai mutu. Abba zai mutu sai tafiya bar mana duniya. Nabil, kukan me kake? Na dai san ba akan babanka kake kuka ba.
Umma, ba na so Abba ya mutu.
Nabil, kai kake cewa ba ka son Abbanka ya mutu? Kana nufin yanzu kana son abbanka kenan?
Ayyo.
Sannu.
Yawa sannu.
Habba, Habba Ahmad, me ya faru? Me maka zafi haka da za ka yi wa kanka alluran mutuwa da hannunka?
Na gano dalilin da yasa nake wannan mummunan mafarkin, Zainab.
Alhamdulillah.
Mahaifina ne yake zuwa min a mummunan siffa. Haka zalika shi yake zuwa wa ɗana Nabil. Kin san dalilin da yasa? Saboda da hannuna na kashe mahaifina. Lokacin da cuta ta addabe shi, sai na ɗauka cewa idan na mishi allura ya mutu, na huta shi.
Ahmad, da hannunka? Da hannunka ka kashe mahaifinka, Ahmad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, da kanka, Ahmad, kana musulmi ka kashe mahaifinka.
Ban san cewa hakan laifi ba ne a addinin Musulunci. Ban san hukunce-hukuncen haka ba, ban kuma yi bincike a kai ba. Da so na aikata. Wannan shine dalilin da yasa shi ma ya hana sukuni yake zuwa min a wannan siffa.
Ban san me duniya ta yi maka ba har kake ƙoƙarin guje mata. Ahmad, matsalar da ɗanka yake ciki bai kai har kai wa kanka allurar mutuwa ba.
Me ya faru da ni ne, Habib?
Ka so kashe kanka mana. Allura ka riga kai wa kanka. Amma ka yi sa'a allura ba ta shiga jikinka ba. Kuma sa'a ɗaya da ka sake matarka ta zo ta kaɗe wannan allurar daga hannunka. Da ƙyar muka samu maka alluran antidote. Kuma wannan alluran ta yi tasiri a jikinka. Wannan shi kai har wannan matsayin yanzu muke tare da kai.
Habib, da ka ƙyale na mutu. Ba zan iya rayuwa da zulumin abin da na aikata ba.
To wai ni dan Allah dan annabi meye ne kai ne har kake ƙoƙarin ɓoye mutane wannan al'amari?
Ni dan Allah ka ƙyale ni. Ni kai min allura nan kawai in mutu. Ina ganin hakan ya fi min kwanciyar hankali.
Habib, kaga ɗauko masa alluran. Ka ɗauko masa alluran ka bashi ya kashe kansa, tunda shi da kansa yake kira wa kansa yana so ya kashe kansa. Ka ɗauko masa alluran ka bashi, tunda da kansa yake so ya kai kansa wutan jahannama. Tunda kai baka san hukuncin wanda ya kashe kansa sakamakonsa ba ko? To bari na faɗa maka Ahmad, duk musulmin da ya kashe kansa da kansa sakamakon shi wutan jahannama ne.
To ai ke ma ki riga kin san cewa da ɗaya Zainab. Ko ke yanzu idan aka ce ki min zaɓin makomata, na san abin da zaki zaɓa.
Ka ji ko?
Ba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
Nabil, kai kake magana haka?
Eh baba, ni ne.
Me ya faru? Zainab, Nabil ina ne ku haka?
Shi ne mana, Nabil ne dai wanda ka sani. Tun jiya yake nuna min alamu kamar ya canja.
Matso kusa da ni ɗana. Ina ƙauna ka ɗana. Ina son ka matuƙa. Ka yi haƙuri. Duk abin da kai, na san ba laifinka ba ne, laifina ne. Ni ma kuma na yi bisa kuskure ne. Ka ji ko?
Tun baba ka daina kuka ba za ka mutu ba.
To, ku yafe min gaba ɗaya.
Babu damuwa, mun yafe maka. Mun yafe maka.
Na yafe maka.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya yafe mana.
Sai ka ƙara gode wa Allah, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya juya ya canza zuciyar ɗanka Nabil har ya karkato da hankalinsa zuwa gare ka.
Wannan wani abu ne da babu mai yinsa, ba wanda ya isa ya yi shi sai Allah. Kuma ya nuna mana Allah ya karɓi tubanka, ya karɓi nadamarka, kuma ya karɓi addu'o'in da muka duƙufa muna yi. A sa'ad da kai, Malam Ahmad, wato ka aikata aikin ne a cikin jahilci, bi ma'ana a jahilci, kuma ka yi la'akari da tunani irin waɗancan mutanen da ka zauna a cikinsu. Amma da a nan wajejenmu ka zauna ko ƙasashen da addini ya ƙarfi, to tunaninka ba zai ba da irin wannan ba. Su a nasu tunanin suna ganin yin haka wani ɗaukewa mutum wani zafi ko raɗaɗi ko wani taimako ko gudunmawa. Musulunci ba inda a tsarin musulunci ba inda aka ce wai dan mutum yana shan wahala ai masa wannan, babu. Abinda musulunci, duk irin tsananin wahalar da mutum yake sha, duk irin ciwon da yake ci, abinda musulunci ya ce a yi masa addu'a, a zira masa ido har sai Allah ta'ala ya ɗauki ransa lokacin da ya shirya. Amma saɓawa haka, duk abin da aka yi wani abu, to kisa ne, kuma azabtar da mamaci ne, kisan kai ne, daidai yake da kisan kai. Wannan yana ɗaya daga cikin gundume mai sa'a da kai. Wani tunani ne na Yahudu da Nasara, wanda kullum su tunaninsu ko mutuwar ma aka gani suka yi wani sakaci aka yi. Sai kuma ka ci gaba da istighfari, a nemi ilimi kuma na addini, domin duk ilimin mutum, duk ilimin bokon mutum, ko ya wuce dafta, dafta yake ko dakta, ya kai farfesa, ya wuce farfesa, ya kai emeritus, ko wane ne shi, kuma ko daga ina yake, kuma ko a ina yake, matsawar ba yi da ilimin addininsa, to da jahilci a tare da shi. Da aka ka koyi, ka juya ga neman ilimin addini. Ta nan ne shi addini shi ne yake rariya, yake tankaɗe, yake tantancewa. Shi ne matsayin kunne a cikin jiki. Idan kunne ya toshe, za ga mutum yana tankaɗe. To haka addini ba ya.
A malam, insha Allah zan tabbatar da cewa duk wani abu da ya shafi addini na tsaya na karance shi, ba zan yi ƙasa gwiwa ba.
Ahmad, wani abin mamaki yadda mutane suka ɗauki ilimin zamani, wannan ilimin na boko shine ya fi komai, shine muhimmi. Aka ɗauki waɗanda suka yi karatun boko su ne muhimman mutane. Mutane ba sa kula da ilimin addini su. Sai ka ga malamin da yake koyar da addini, duk yadda ya kai matsayin mutafannini a addini, ba sa ba shi kulawa ko ba sa yi masa kallon wato wani babban mutum ko wani mutumin da ya kai wani matsayi a matsayin a mahallin addini, sai dan boko. Sannan abin mamaki, hukumomi da kuma jama'a na ƙasa, al'umma, sai su dinga marawa, su dinga fifita wannan mutumi da ya boko. In ka zo mutan ko za a dinga kallon muhimmin abu ne. Nan kuma ga malamin tsoro, ga ilimi kyauta, zuwa za ka yi kawai ka zauna ka buɗe, malamin yana munna yana koya maka, malamin yana alfahari da kai, amma mutane ba sa yi. To dole sai mun daure mun fifita ilimin addini, kuma mun ɗauke shi da muhimmanci. Da shi mutuncin mu ya karu, iyayenmu da kakanninmu suka zo wannan matsayin, amma da an shafe tarihin rayuwar.
Mun gode ma. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Zan dinga zuwa karatu.
Ai malam, ba wai zai riƙa zuwa kullum ba, in dai Nabil ne. Insha Allah ina tabbatar da cewa nan gaba sai an kai matsayin da babu wani abu ma da zaka ce yana buƙatar ƙari akan abin da shafi ilimi na addini.
Na yi ganin ranar aurena, ranar aurena, godiya ga ilahu da ya nuna ranar aurena. Shagali gani sama dai ku taka, ‘yan uwa da masoya, a daren ranar nan ta daban ce, an yi aurena. Eh, auren mu irin na masoya ne, ko da gani ma ka gane. Dire da ke yau da zayin wani.
Gama ƙaryar ba ni da hali.
Ranar aure na. Ranar aure na.
Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali.
Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu.
Amma gaskiya ka mata mummunan zato.
To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana.
Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci, fitaccen kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa. Ranar aure na.
Ba ni labari akan Jamila.
Akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba.
Ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa za ku iya fara yawo a cikin mota tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Jamila! Jamila! Ke ke gama kwanta mai da hankali sannan ke dawo ko? Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni kuka ce jara. Lafiya ta kalau kuwa?
Ranar aure na. Ranar aure na. Labari ne wani iri da shi na ban mamaki. Taken shirin Ranar aure na.
Ni na san halin yata. Tun da take a rayuwarta tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
A zuciyarsa ce kawai take masa ɗan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Ai kin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin kazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar aure na. Shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashi. Shirin Nura M.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A ki Jamila, saurare ni. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wacce na taso daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Jamila.
Ranar aure na. Ranar aure na. Ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
I'm actually here because I want to marry Godia.
Godia, you have converted to Islam. You are now a Muslim.
I'm sorry.
You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage.
Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye.
Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako.
Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zunubi.
Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abun a cikin zuciyarka.
Mutum da addininsa. Ƙasaitaccen kamfanin shirye-shiryen fina-finan Hausa, kamfanin da ya samu shaidar makallata Salisu Charlie Enterprises da take mai wannan lafazi: Mutum da addininsa.
Wani irin wulaƙanta kai ne wannan? A ce ki fifita bariki gidan iskanci akan gidan mahaifanki.
Allah da tsumana duk matan kasa basu ma ba sai ka zo nan zama.
Kanwarsa ce.
Kanwarka ta ina?
Ka san ƙanwar kace ka bata?
Ke kin san su?
Ni ban san su. Masu sata mutane ne.
Kamata wai sai an faɗa min yadda zan saka kaya. Ki duba ƙawaye na fa yadda suke fantama, amma shi kwata-kwata Abba bai waye ba.
Duk tarbiyya in ba koyar addinin musulunci ba banza ce ita.
Tsarinsa kan ma'aunai na sikeli, ƙirƙira ta fidda saƙo, rayuwar soyayyar musulmi da kirista, fitilar haskawa masu ƙin gaskiya tuntuɓan ƙashin gabansu, nuna tasirin taimako akan wanda yake cikin tsanani ko ɓacin rayuwa, rayuwar da masu zaman kansu take cakuɗuwar faruwa. Mutum da addininsa. Kaɗuwar gigicewa, duhun damuna mai guguwa, ƙunsassun darasai ta hanyar nuna adalci da gaskiyar musulunci da jerin ma'anoni da manufofi kan hanyar ilimi.
Ku tallafi wanda ya zama bashi da shi, ku biya bukatarsa, ko kuma Allah zai sa kuna da wata buƙata a wajen Ubangiji shi ma biya muku.
Mutum da addininsa.
Nan fa bariki ce, kowa ya abin da yake so. Shikenan asirin ya.
Mutum da addininsa. Ɗaukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa, Salisu Jami da shirin Mutum da Addininsa. Shiryawa daga aikin Nazir Ɗan Hajiya. Tsararren shiri mai ingancin gani, Mutum da Addininsa, wanda ya bada umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsarwar makallata, Hussaini Ali Muhammad. Mutum da Addininsa.
Come. Zo. Go. Tafi. Come. Go.
Come. Zo. Go. Tafi. Buzu a kan raƙumi, Musa ya ga buzu, kakama kuma ta gan shi.
Gaskiya gaba, ilimi mai daɗi ga buzu kuma ga raƙumi.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K.
Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na je sai ka ji ana faɗin gata can matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari ne ake fara nunawa.
Ilimi hasken haske ne da duhu baya gusar da shi. Ilimi da sanin yadda za a gina shi ya yi wani abu. Wannan tsararren nunin talla mai fitar gani tsararre sabon shiri ne akan yakar jahilci nesa da kusa.
Wata rana sai ka ji an yi min ministan ilimi a can Abuja.
Mutanen da sun fika ilimi, kai ba Arabu ba, ba boko ba.
Babban kamfani na gabatar da shiri ginanne, Express Media Arts Nigeria Limited suke gabatar muku da fitaccen sabon shiri mai shahara, Yaƙi da Jahilci.
To, ku ina takardun naku ne?
Ka je ka tambayi Honorable Makama.
Oh, ku ne mutanen da aka ɗauka ta hannun Honorable?
Mu ne mana.
Yaƙi da Jahilci.
Kun san ita siyasa kanta ba fa a yin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku.
Sannunku jahilai.
Ranka daɗe, kukan daɗi nake da munna.
Fara murna.
Yaƙi da Jahilci.
Da Allah me ma'anar da lakwai ɗin nan da ka faɗa?
In kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi, shine ainihin turancin kenan.
Kallon mu me na kuka kuma?
Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara riƙe biro da wannan littattafai.
Ka zama headmaster ne? Wawa, monitor ne kai.
Yaƙi da Jahilci.
Zane su. Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka.
Ni ba zan iya dukan baban Ramatu ba.
Eh?
Rikina ne.
To kuma shikenan sai ku dinga jibga 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba.
Babu mai fahimta kaman kallon mu.
Yanzu kamar misali ana karatu, ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam?
Sai ka ce Ciciritos Makatus.
Kai kai kai, sunan tsohon dan bal din Manchester ne ce Chirito, ka je sunan ba haya ne. Mu da muke kallon bal a birni ma.
Kana wasa da wannan.
Wasu mutane ne suka yi ƙungiya suna zagina kuma suka sa yara suna ta yayyage fastocina.
Allah ma da gaba ka so.
Yaƙi da Jahilci. Babban shiri sabo mai tsari da farin jini. Yaƙi da Jahilci.